Ina faɗa ma, dankalin nan duniya ne.
Kai kana ta lissafin dankali duniya duniya. Ina ta gaya ma kai, lokacin da muke so ya kusan zuwa fa, lokacin zaɓe fa. Kai ka san mu kujera ne fa.
Wai zaɓen nan ya kusa?
Ya kusan zuwa. Haba, to kai in bai kusa ba ya za a zo ka ga mana ta cin wannan dankalin haka? Haba malam, ina gaya ma.
A san ana wani lokaci na yunwa.
Zaƙi da rake, zaƙi da rake.
Eh, Sumoli, na ji muna.
Ah, zaƙi rake.
Sumoli, kira muna mai rake wajen.
Ah, zaƙi da rake.
Ni abin da nake buƙata yanzu.
Ta haɗa dankali ba.
Mu sai ɗaya muke yi mu ji waɗanda ke mulki, ka gane ko?
Eh,
kawai a ba su kuma ba. Ka san muke sace akwatin zaɓen nan mu je mu daddangwale shi.
Ah, Sha a hana kwana, sha hana kwana rake.
Kaga. A radin Allah akwai wani honorable ɗan siyasa ne ya tsaya mun ana.
Ba kura komai sai siyasa.
Wanda Allah.
Mu muna nan kan sana'ar mu ta rake. Ina ka fito rake, ina za ka rake.
Sai dai ya daɗe yana ci ma tuwo a ƙwarya ke.
Ha?
Ai, ka bar shi kawai.
To ai ka bari idan wannan lokaci ya zo, ka gane ko?
Rake.
Akwatin zaɓen ma za mu ɗauke shi gaba ɗaya.
Ah, Rake.
Wallahi kuma mu ne shaggun fa. Dole da mu ake yi.
Ranar jiran ta kawai ne.
La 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 la. Manta kawai. Kai.
La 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 la.
Kai jima daga ina?
Rake.
Kawai ko inda mai kuka zama suna zama.
Wannan gayan ko.
Ai shi
Wallahi ya zube mun hanci.
La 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 la.
Za ka ga ba yi ne mutane sallama ba kawai daga zuwa.
Wai kai an gaya ma haka ake shigowa majalisa ba sallama ne? Ko dan kana ganin mu yan iska ne shi kenan ba za ka mana sallama?
Don Allah in za ku sai ku bar jira na. Kaga dai da na zo ban ma magana ba.
To me yasa ka sa hannunka?
Kai mugun hitinannen bawa ne wallahi.
To ni ka san in ba tsayan na gani ba ita ce abinci.
To kana za ka ma kai. Sai ka samu man abu da akwai kuɗi hannunka.
Kai je ka ce wa mai shagon ne ya baka da sigari a kawo mana kawai, na san abin da yake.
Sigari ni an ce ma sigari ne ko
To me kake sha? Ka karɓa ka tsere kai wata guda biyu.
Da yanci guda uku.
Kai.
Ubanka. Ina wala'i da kai wallahi. Yau yi ana sana'a ta hannu kai nan wayo.
Eh mana, ya dan yanka.
Abin da ka faruwa dan wahala.
Kai, yanka mun rake mana.
Ina kake? Tun daga nesa ina jin hirar da kuka yi. Wai siyasa ta dawo, samun kuɗin ku ya dawo.
Eh mana, ka Ka ji haushi ne?
Kai ma kai dan iska ne. Ka kware wurin ɗaukar akwati.
Eh mana, sana'a ta.
Amma nan wurin
da buɗe uba ni za ka ba rake baka hika ba. Kuɗi zan biya fa.
Ka ga dankalin na bana ne.
Kai.
Kai.
Ka ga wannan yaron.
Ne mana ko ƙara muku.
Wai ba ka ganin abin da wannan yaron yake yi? Wai ya yanka mun rake bai.
Kai. Ku bani hankalin ku nan wurin.
Ni fa kai kake tauye ni, ka gane ku. Idan ne manna masa hauka sai ka zo kana ta cewa Ni ɗaya ne ka gane ko.
Da Allah kai. Ba ni nan.
Kaga lattijo ne na.
Don Allah
Ni ka heke mun rake na sannan ka bani.
Wallahi ina ma kaciya ka je.
Ka heke mun rake na ka bani.
Wallahi ina ma kai.
Kawo kuɗi.
Kawo.
Ba gaba na za a yi kashi.
Kai.
Ina kake?
To in ba dai na hankali ba na siya rake kuma ba zai heke min ya bani ba.
Don Allah ku fitar da hankalinka. Shi wanga hanya ne a gaji a kwana. Ka san abin da nika buƙata da kai? Ni magana da na zo muku da ita ce. Matasa ku. Yanzu ka ganka da an ganka idanunka jajawar haka cikin caji kake.
Mana a langwame na
To ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Maganar siyasa ko menene a jita abin da nika so in faɗa ma guda ne. Siyasa dai ta taho yanzu. Kana ji na?
Ina jin ka mana, ko sai ka mun kuwa ne.
Bai kamata a ce kuna irin waɗannan abubuwa ba da kuke yi yanzu. Bai kamata ba. Abin da ka so in ba ku shawara guda ne. Ku tattara hankalinku ku san ina abin da ya kamata ku yi. Magana a kira ku ku yi sare-sare ko ku yi menene ku ɗauke akwatin zaɓe bai kamata ku yi matasa.
In jiwa me ake so mu ci?
A ina
Idan ba mu yi haka ba me kake so mu ci?
Wanga da kake gani.
Kai, saurara Uban waye mun wani abu cikin ƙauyen nan?
Kai ka cika ciki fa. Me haka? Titi na banza ba a taɓa. Dankali kullum shi muke ci, ba mu da abin da ya fi wannan.
Na gode. In tambaye ka.
Yayi.
Tsaya, in tambaye ka.
Ina jin ka.
Tsakaninka da Allah yaushe rabon da ka kwana cikin gidanka?
Cikin gidana?
Eh.
Ban ma iya tuna wani lokaci ne.
Marabin da ka kwana cikin gida ko?
Da ya ji harbin bindiga shi gida ke ƙarƙashin gadon mata ta.
In ji uban wa.
Magana da daga hannun bindiga rana an ce cikin kwance ka an ka tsamo ka.
To ku buɗe min.
A wannan Magana gaskiya ce.
Oce ka je shi yanda Aiki shi ne.
Yanzu kai da tsaro bai samu ba gare ka kaka magana wai za a je a yi zaɓe a kwashi akwati a yi menene.
To ba
Kai tsakaninka da Allah yanzu kai ko cewa an kai ka taimaka Koma ga zaɓe, kai kana iyawa.
In dai ni na saci akwati sun na dangwale sun biya ni, ba shikenan ba?
Kuma da an yi shi kenan, kwanciyar hankali da kai da gidanka da kwana cikin iyalin kai gagare ka.
To an kai
Yau kana bisa ice, gobe kana bisa dutse, kana hango mi ka zuwa mi ka dawa.
Baba, bari in gaya ma, a wannan lokacin idan baka nuna kai ɗan iska ba ne, ba inda za a tafi da kai. Ina gaya ma.
Abin da kaka buƙata ke kandala ke kandala kandala.
Ina jin ka.
Dalawa an ga yan wahala bi abin da kaka buƙata.
Yan wahalar Su siyasa ha ba wani hita ba ce.
Abin da nake so su gane kenan.
To, a taƙaice.
Ga nan ma an kira sallah.
A taƙaice.
An malama, ku je masallaci.
Zan kwashe ku kai ku wurin mai girma mai gidanmu. Kana ji na? Wazirin ruwan ɓore. Shi ya ce muna yanzu mu yayata magana ta Dauda Lawal Dare. Shi yasa zan fara ta kanku. Samar da tsaro ita ce manufar siyasar mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. Cikakken tsaro, saboda duk abin da ka gani a rayuwa, idan babu tsaro ba zai tafi ba. Ba zai tafi ba. Inda su wa'ancan an mai da mu biyu 15.
Tabbas.
To ya za mu? Sai dai mu yi hankuri.
To ai bari in rage ma kai kanka, tun kamin ka zo kai an na 15.
Haka.
Don haka san su jiya a jiya Iliya Birnin sun chairman party na Gusau Local Government ga wannan tafiya ta Dauda Lawal Dare ya aiko kiran da muka tafi. To balle kai ka zo haka yanzu. Shin kai wani matsayi kake yanzu ga wannan tafiyar ma dai?
Yana ɗaya daga cikin mai tallata manufofin da ke Dauda Lawal Dare, saboda na san ya zama za mu samu abubuwa na ci gaba. Karkarar mu za mu samu kwanciyar hankali, za mu samu cikakken tsaro. Iyaka abin da za a haɗa ma kenan.
Ni matsala ta yanzu ba bin ka ne ba zan iya yi ba. Ni ba zan yadda in rabu da aboki na Bobo ba, saboda shi ne in na saci akwati yake zuwa yana kula da maman Jidda da Jidda haɗin da.
To magana ta akwati babu ta. Adalci shi zai yi aiki bana, kuɗi ba za su yi aiki ba. Insha Allah da tare da Lawal Dare, in Allah ya mai tsaro cikakke zai samu. Ni kaga inda ni zan dan ƙara dankalin ga guda.
To kare da hankali, dan in ta haɗa ba kyau za ta yi ba.